Hello, Dambe fans, and welcome to this episode of the Warrior Clans.
Ta wuce Kamarawa da Bahi mana a arewa.
Our fighters in the arena already sizing themselves up.
Ina haka. A Mustapha Chaku wannan ɗan akwatin ne. Chaku.
Autan Bilal, the fighter on the shot with the handkerchief dangling, is from the House of Kudus, going up against Shagon Mogaji.
Wanda ka dinka shaɗa sallan nan baka biya ba Wani ya fi ƙarfin wannan. Kai, Chaku. Chaku barka da sallah fa. Ga damban nan. Ga damban nan.
Bilal attempts the first attack.
A ɓangaren gwamna ya fi ke maula.
Mogaji just
Ga damban nan.
beating his time. Mogaji was recently what saw his last fight.
Mu da 'yan sarki, mu da 'yan limamin gari.
He lost. Bilal tried another right hook, missed, circling his opponent who wouldn't give him that blind spot he so desperately seeks.
Ko mu da 'yan sarki ba, kuma saura kaɗan za mu je rima ya ɗaura. Saura kaɗan za mu je rima ya ɗaura aure. Ga wanda zai aure 'yar hakimin Rimaye.
He wants him to confront him head on.
Yana ba haɗe da zai je har Rimaye a ba 'yar hakimin Rimaye 'yan murna ta gaba.
Bilal dancing in the arena.
Ga damban nan.
Mogaji steps back just in time again.
Ga damban nan wai aka yi wannan ba ana yi nesa nesa anya ku za a yi.
Two quick successive blank thrust there by Autan Bilal. And third one made impact.
Yawa haka ne ga damban nan ta kyaku.
Mogaji steadily advancing onto his opponent, seems to have a better reach trying to grapple onto him or blind his opponent so that he can strike.
Allah ji kan mai dawa ɗan kaka. Allah ji kan dawa ɗan ruwa.
Stepped outside the fighting circle.
Ha?
They have to return and go head on.
Aina. Ta.
Let's try this again.
Ai.
Seems to be complaining that he gave him a little bit of eye poke.
Saboda haka ga damban nan. Gwamba har na ɗauko. Kai dan ba za ku yi fa.
Wipe that sweat from your brow and return to combat.
To ni dai kaga anan ɗan aci banza ne ni. Duk wata ya bani wallahi.
Autan Bilal, Shagon Mogaji.
Ba haka ba Allah dina. Kai ma ba shi wata rana ka samu hannu.
Bilal striking blanks.
Ga kai bura uban nan kaga ai wani mugun aiki nan.
Bilal taking two to the head, two direct jabs there from Mogaji.
Kowa ya tafi kurɗe. Ga su nan sun ƙara shigowa. Ga dan bana.
Whoa, okay, that was a very good way to put it.
Oga Usman Oga Muhammad barka ai daga cikin damban.
Uppercut quick successive thrust there from Shagon Mogaji, pounding aggressively as Bilal is also attempting to switch it, but he took more blows to the head there from Shagon Mogaji, direct on Bilal.
Oga Muhammad mai dangana. Aika wani ya mutu. Aika wani ya mutu. To ga dan bana Abba Traffic ba ya samu ai. Da ce Oga Muhammad Nuhu Usman Yusuf. Allah ya saka ba da alheri.
Bilal getting punched again.
Ga dan bana. Oga Alhali daga cikin damban.
I mean, he has his arm up, in defensive position.
Oga Alamanin Abdullahi. Sai daga cikin damban a biya ka.
Referee tells them to step back into the fighting circle.
Da.
Bilal seeks an opportunity to get some coaching lessons from Kudawa himself, astute fighter.
Kai. Da Allah ke, da Allah ya koma baya. Halo to madalla. Bismillah Allah zikirullahi Allah wa saifallahi Allah wa hada inda Allah roƙon Allah magani ko da bai yi a duniya ba za a kiyama.
Let's go. Let's go. Shagon Mogaji doesn't appreciate the time wasting.
To ga hina ai.
Okay, seems they're ready to go for another round.
A to kuma ga suna ai. A to. Zo ka zaɓa.
I mean, Bilal at this point is basically just using this as a delay tactics to catch his breath and waste time.
Mutum ya baka shi kenan sai ka kuyi kawai. Dan ban mutum to ga dan ban an koma turmi na uku.
Shagon Mogaji just wants to get on with the program,
Ga dan ban an koma turmi na uku tsakanin shi a Autan Bila kenan daga ɓangaren kudu sai shi Nura Shagon Sardauna daga ɓangaren Jamus.
take him out and look for another opponent to destroy.
Kariya ta kaɗe Allah ya kiyaye faɗuwa Allah ka ta to ga dan ban nan dai.
Fighters assume the traditional Dambe stance,
Ga dan ban nan dai.
blinded his opponent, seems to be advancing steadily,
Ga dan ban nan dai. Ga dan ban nan. Ga dan ban ku dan ba su yawa ta to ga dan ban nan dai.
tries a dummy, but no luck.
Ga dan ban nan. Shi Autan Bila kenan daga ɓangaren kudu.
Come on, guys.
Nura Shagon Sardauna kenan daga ina kaga daga ɓangaren
A lot of dilly-dallying is not allowed in professional Dambe games. Seems this is an amateur outing.
to shikenan akwai wata rana ai.
It seems it's fine.
In yau za ka akwai wata rana to ga damban nan dai.
It's not like they have a lot of fighters around the arena yet.
Ga damban nan dai, ga damban nan tsakanin shi Sardauna Shagon Sardauna kenan daga ɓangaren Jamus.
So these two will be allowed to go probably 3 minutes per round for 3 rounds, or when they take their intermittent water breaks,
Sai shi Autan Bila daga ɓangaren kudu.
or if the referee calls the game off.
To ga damban nan dai kare ta kaɗai Allah ya kiyaye.
Tries the right hook, he missed that shot.
Cikin damban ne fa. Yawwa cikin damban ne za a ja.
Seems to be doing a lot of talking and less fighting. He needs to stop this and come on with, let's fight.
Malam Autan na sarkin dawan mutanen Okka ai ma barka da wuni kuma barka da an wannan ta lafiya ɓangare guda ga Ciyama Muhammad Ciyama na maza a duk kanin sai gaskiya amanar iya uban Najeriya a wanda Abubakar Bello.
Okay, arms up in the air. Let's go, come on. Shagon Mogaji trying to corner him, and Autan Bilal himself is just trying to try, and the right hook takes him down. Oh, was that a right hook or that was a jab?
Ya fada.
Let's watch a slow motion, in slow replay. Let's see. And it was a direct jab straight into the jugular of Autan Bilal, sending him on all fours backwards, flat on the earth. Gets a stern warning from Shagon Mogaji never to be tried in his life again. What an intimidating outing. Subscribe to the Dambe Warriors channel and stick around for more awesome bouts coming your way. The Feast of Dambe Warriors.